Salamu alaikum Hajiya. Ya muka ji wani alhini, mahaifiya ce ga Maimuna matar Adam A. Zango. Sai muka ji wannan abin jiya, dan jiya ɗin nan gaskiya da yawa masoya duk ba a yi bacci ba. Sakamakon jin ta bakinta da muka yi kai tsaye cewa rabuwa ta zo tsakaninta da Adam Zango. Shin gaske ne wannan abu?
Allah sarki. Gaske ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi gaske ne.
Ya kuka samu wannan lamari a jiya ne ko shekaran jiya?
Shekaran jiya ranar Juma'a ne. Ta je ɗibo kayan. To amma mutane har sun kasa fahimtar, ba san menene ma yake faruwa ba, an ɗauki abu cakaka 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 ba daɗi.
Gaskiya ne.
Eh, sun ɗauki amma na ta magana wannan ce kaza, wannan ce kaza.
Wasu suna ta ba laifi su Adamu, wasu ce kaza kaza, su ce kaza kaza. Me ya gaskiyar lamarin abin nan, Hajiya? Na san za a iya samun abu da gare ki sakamakon ni ma muna da alaka da ke da irin ana aikin jarida, amma alakan mu da ke ba ta fim bace ba. Kusan shekara 20 muke ko 15. Tare muka fara da tunan kungiyoyi, muka fara abubuwan namu tun kan mu tafi zuwa harkar fim. Ke uwa ce a gurin mu, mai daraja a gurin mu. Wanda bikin ma ya zo kin gani na tsaya tsayin da kana cewa bikin yata, bikin yata. To Adamu kuma kin ga shi kuma kin ga alaka na da shi, Adamu yayana ne. Sai ka so in zo in ji ta bakin naku, shi ba kuma in ji ta bakin nasa, in ji me yake faruwa.
Gaskiya ne. Ka san ne Gwammaja?
Na'am.
Dama ni Adamu ɗana ne, kuma dama Adamu masoyina ne.
Na'am.
Saboda wallahi fim ma idan babu Adamu a da bana kallon sa.
Allahu
Ai fans ɗina ne shi dama. To lokacin da kuma zo neman auren Maimuna sai na ƙara jin daɗi.
Allah.
Shikenan abu ya zo gida.
Ƙauna ta ƙara zuwa ƙauna kenan.
Kuma ni yawwa ai ƙauna ta da ƙauna.
Na'am.
Kuma ni Adamu abu ne.
Na'am.
Maimuna ba ta da laifi, Adamu ba shi da laifi.
Duk da sakin da aka yi ya ke cewa ko ba shi da laifi a ciki?
To ni har gobe. A'a. Saki wani aka jara ne, Allah ne riga kawo za a yi, za a furta.
Na'am.
Ha, wannan na Allah ne, ban isa in hana wannan furcin na Ubangiji ba da ya riga shirya. Ai baka sani ba.
Na'am.
Ai na ƙara wani ma Adamu a yanzu sosai sosai ma, ka san dalili?
Na'am.
Mutumin da ta silarsa ƴan nan ta je ta ziyarci ɗakin Allah.
Allahu akbar kabira.
Ta je kabarin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Alaihi wa sallama, alihi wa sallama.
Shi sani har abada da Adamu da zuri'an Adamu na ƙaunar su, kai mai san Adamu na son sa.
Gaskiya ne, wato kina son mu kenan mu wasan Adamu, gaskiya ne.
Kuma ko da wannan abu da aka yi bai sa zuciya ta yin baki kure na ɓaci ba.
Tawakkali kenan na.
Domin soyayya ce ta haɗa mu kuma tana nan, sai dai ko in bare na ko in baransa.
Hajiya, akwai abin da ake cewa an yi auren ne ba tare da tantance jini ba, wato kisa akwai abin da ake in za a yi aure akan duba lafiya, a duba genotype na jini da wani abubuwa da ake. Me yasa ba ku yi wannan gwajin baka ba auren, tunda wasu na cewa ya aka yi auren ba a yi je an gwada ba?
Wannan laifi na ne, ni uwarsu.
Na'am.
Biyayyarsu da bin umarninsu shi jawo aka yi wannan abu.
Na'am.
Domin lokacin da aka je ya faɗi nasa, ita ma ta faɗi nata. Ni ba sai na ta dala rubuta tura wannan dan kan kai auren nan ne ban tare su da Allah.
Inna lillahi.
Lokacin da aka yi namu auren, ai ba mutum wani aka yi wa, ba wanda aka yi wa, na tabbatar take da faɗa. Dan da har ya janye ya ce ya haƙura. Ita ma ta ce ta haƙura saboda tsoron kar wani abu ya fita.
Ya faru.
To sai na ga wani abu ya faru, ita na ta sana ce ana ga wasu kila. To mu duk wannan na Allah ne, sai mun ce mu lokacin da aka yi namu auren mu ake wani test. Na ce ni ba abu ɗaya nake tsoro a duniya na ciwon kanjamau.
Shi ne matsala kuma.
Amma ni wannan gaba ɗaya ni wannan abun ni ban na ba da shi ba, ruwana da shi. Na faɗa ne.
Ni ma da haka nake cewa ne ba, amma zamani ya zo da haka a cewa wai bas wani ɗaura auren ma ba a ɗaurawa sai an kawo wani takarda ya gwada limamin ɗaurawar.
Eh, to su ba lokacin kuma so ita ne mana gaskiya duk abin da ce to za ta yi min aiki da shi, ba ta min musu.
Allahu akbar kabira.
Shi ma ko Adamu sai Allah ya haɗa inda ka san jini na. Shi ma ko sai min biyayya.
Allah sarki.
To har Allah isa kuma aka zo aka yi wannan aure a cikin ladabi da biyayya ni da suka min wallahi. Kuma wannan biyayya da imun ya min biyayyan nan, kuma ni har gobe na ga mutunta da i. Kuma har yanzu ina ƙaunarsa, ina ganin mutuncinsa, ina ganin kimarsa.
Na'am.
Wannan abu wani Allah ne, Allah ne ya riga kulla za a yi haka. Ka san shi aure fa kamar mutuwa ne.
To
Idan Allah ya zai mutu, aure zai mutu.
Hajiya, an ga voice ɗin Maimuna ta fitar da abin nan, a nan bai shi fara fitar da rubutu ba, ita fara fitar da cewa miji ya sake ta. Garin ya aka yi ta wannan magana har magana ta yi irin wannan ta yi aman.
Fitowa a gari a social media da sauransu cewa mijina ya sake ni, sai dai ku mana addu'a zaɓi. Garin ya aka yi aka samu wannan magana da wata yi?
Wallahi gwamnati shar aka yi mata, ka san Allah ba da wutar haka ba. Haka kawai irin za a yi mata jeje ɗin nan. An guda mun ga yarinyar sai mun kama ta, wallahi sai mun kotu da ita. Jeje ka san yanzu har yanzu akwai ɗan kaɗan ɗin kuruci a tare da ita.
Kwarai da gaske, no take.
Wai jeje za a yi mata sai ce ba yake ba ta rufi. Sai ta fito ta faɗa ba ta san da ɗan ta za a yi ba.
Ba san murya dukiya ba ce murya ta a lokacin da murya Adamu da murya ta ai dukiya.
Wallahi wallahi tallahi, ai abin ya kona mu, abin da bi bata mana ne ga baki kai kenan. Gwamma da ba ya maka. Sakin auren Adamu ni bai bata min rai kamar wannan muryar da wannan tsinanne yan jaridar ta fitar da ita ba.
Eh, jarida ce?
Oho, ni ba san kuwa ce to ta samu da jarida a na mana tun daga tsina ta fitar da muryar ta waje ta cuta min ya.
Gaskiya ne.
Zan zage ta ko a gaban waye zan iya zage wannan yarinya.
Allah zai saka, akwai kotun Ubangiji ma kuma gaskiya ma kotun tun da
Allah ya saka mai mana saboda ta sa mai mana kukan da ba taɓa yin mu a rayuwar duniya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta yi kuka, ta yi kuka kamar ta fita. Abin yi mata ciwo.
Wani hasasa masu wata majiya mai tushe da ana cewa shi kansa Adamun in bata faɗa ba da ba zai faɗa a duniya ba. Faɗar da aka ta faɗa wannan ta ne shi yasa saboda kan abin ya zo itar a gari haka, to sai nuna cewa ba fa matsala suka samu da matarsa ba. Da shi ita ɗin nan wannan matsalar ce ta sa aka haƙura. Amma bai niyyar fitar da wannan saƙon muryar rubutunsa a social media ba. Shin gaskiya ne wannan maganar ke Hajiya?
Allah sarki bawan Allah. Allah sarki, ka san Adamu yana ƙaunar Maimuna, ko da aka yi saki na ina son ta, ita ma ko tana son sa.
Ai dole.
Tana son sa, mu ba muna son sa, ko wata kaddara shi ta gifta wanda ba mu da yadda za mu yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ta yi kuwa haka din ne, to ni to ai kai ai mutane mutane mutane, Allah ya kyauta, Allah ya shirya.
Hajiya, mun ga hoto gurin ɗebe kayayyakin, me yasa aka yi hoto a gurin ɗauke kayan nan? Ƴan uwan wanda suka wata kowa suka wannan hoton ɗebe kaya dan tonan asiri kuna da kuka a wannan ɓangaren da ake ɗebe kaya.
Ina wannan yaran da aka kira wasu da wa a kura. A cikin sai wani ya laɓe. An ka kula wata ma ai ba iPhone ba wani babbar waya ba ce, waya ce in ta yan jagaliya.
Eh, ta yan jagaliya ƙwarai da gaske.
Eh, sai ya laɓe yaron. Allah ya sa sai ya rabu farga. Ta ce kai akwai wata ƴata. Da suka je ɗiban ruwan tare.
Eh, kayan tare.
Suka je kwaso kayan nan tare. Sai ta hango shi gudu. Ta ce kai gida mana hoto mata aure ne fa mu. Ya kake mana bidiyo ne.
Kai ji sa ƙwarai.
Ya kake to sai katse. Wallahi gwamnati kafin su dawo garin nan da kaya hoto ya biyo ya zo Kano.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai wannan yara su ma sun cuce mu, sun cuce mu.